Masu sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi, inda muke cikin littafin na mai suna Ni'imar Allah, wallafar Safna Aliyu. Kada ku manta, a episode ɗin da ya gabata mun tsaya ne inda Zara tare da Sarki suka shiga cikin ɗakin yaƙi, ɗakin tsafinsa, a yayin da bawansa ya sanar masa cewa za a haifi wani yaro wanda zai rushe masarautarsa. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa, sannan kuma ku ci gaba da bibiyar shirye-shiryenmu. Kasance tare da mu. Hankali a tashe suka shiga cikin ɗakin, surutai ya shiga yi irin nasu na matsafa. Daga bisani ya juyo ya ce, "Akwai matsala." "Wace irin matsala kuma?" "Abin da madubi na ya nuna min da gaske ne abin da wannan bawan ya faɗa. Gaskiya idan ban yi wa tufkar hanci ba, to fa babu shakka za a haifi yaron da zai yi sanadiyar rushewar daular mulkina." A firgice take kallonsa ta ce, "Kan uban can, sarakai ma sun yi kaɗan, kuma wani yaro ne haka?" Murmushin takaici ya yi lokacin da ya gano wannan yaron ba kowa ba ne face daga Sarki Umaru. Wani surkullen ya yi shiga yi, wani farin hayaƙi ya fara bayyana a ɗakin. A hankali hayaƙin ya gauraye ko'ina. Dariyar mugunta da ya saba yin ta kowane lokaci idan zai yi wani mugun abu ya yi, har sai da hayaƙin ya ɓace ɓat sannan ya tsagaita da dariyar da yake. Tashi suka yi suka koma fada. Ita ko Zara, ganin hankalin Sarki Babba a kwance har yana farin ciki ya sa bata damu da ta san abin da ya yi ba. Kamar kullum, yau ma Yarima zaune yake tare da Fulani tana ba shi labarin masarautarsu da yanda aka yi ta rasa ƙanwarta mafi soyuwa a gare ta. Yarima yaro ne da bai wuce shekara 4 ba, amma wayansa ya zarce tunanin mai tunani. Sannan ba shi da abin da ke saka shi nishaɗi kamar ya ga ana wasa da takobi. Kallon mahaifiyarsa yayi ya ce, "Umma, na yi miki alkawarin nemo miki ƙanwarki duk inda take cikin faɗin duniyar nan, insha Allah." Murmushi Fulani ta yi ta ce, "A'a Yarima, shin ka san girman alkawari kuwa?" "Eh Umma, na yi miki alkawari kuma da yarda Allah zan cika miki." Sallamar sarki ne ya tsayar da shi daga ƙarasa zancensa. Da murmushi sarki ya ce, "Ashe kuna nan, ni ma ina nan ina ta cigiyar ku." Murmushi Anwar yayi ya ce, "Abba, ina so a fara koyan yanda ake faɗa da takobi." "Kai ko me yasa kake son koya tun yanzu, Anwar?" "Abba, ni dai don Allah ka sa a koya min." "To shikenan, duk abin da Yarima yake so babu wanda zai musa masa, in dai bai wuce kai da ba." Farin ciki sosai Anwar ya yi jin za a koya mishi faɗa da takobi. Washe gari, kamar yadda sarki ya yi alkawarin fara koya wa Yarima faɗa da takobi, haka kuwa aka yi. Sarki ya sa aka yi masa kiran sarkin yaƙi ya ce, "Dama Yarima ne yake son a koya masa yadda ake yaƙi da takobi, sannan ka sani daga yau na damƙa maka amanar koyar da Yarima ta hanyar da ta dace." Godiya sosai sarkin yaƙi ya sannan ya ɗauki Yarima suka nufi filin koyo. Ko da suka isa gurin, cike da mamaki ya ga waziri riƙe da hannun ɗansa mai suna Hisham suna zaune, da dukkanin alamu shi suke jira. Da sallama ya ƙarasa wurin sannan ya masa gaisuwa wacce ta dace da sarautarsa. Amsawa waziri ya ce, "A ina kuma za ka kai mana yarimar mu?" Kai tsaye ya ce, "Koyar da shi yadda ake yaƙi da takobi zan yi." Washe haƙora ya ce, "Ikon Allah, ni ma dama abin da na kawo ɗana ya koya kenan." Cikin farin ciki sarkin yaƙi ya fara koya musu. Tsantsar basira irin ta wannan yara shi ya jawo hankalin mutanen garin, ya zamana duk lokacin da za su shiga fili za ka samu mutane suna zaunen zaman jiransu, don ba ƙaramar ƙoƙari suke ba. Har ila yau an kasa tantance gwani a tsakanin wa'innan yara biyu, sakamakon dukkansu babu baya, kowa da abin da yake da burin cikawa yayin da suka yi girma. Shi kuwa sarki babba, ganin gushewar wannan hayaƙi ya sa ya kwantar da hankalinsa ya ci gaba da gudanar da mulkin zalunci. Sa'annan sai ga bayyanar ciki a jikin Zara. Ba ƙaramar murna sarki babba ya yi ba, don ko babu komai yana buƙatar magaji. Sai dai kash, lokacin da Zara ta haihu sai aka samu saɓani, domin ko Zara mace ta haifa ba namiji ba.
Jin wannan labarin ba ƙaramar sosa wa sarki rai yayi ba, don duk burinsa ya ɗaura ta akan cikin Zara da ƙudurin haifo masa magaji. Babu yanda ya iya, haka ya danna ɓacin ransa, don ba ƙaramin son Zara yake ba, don haka yake gudun ɓacin ranta. Da ranar suna ya zagayo, aka raɗa wa yarinyar suna Nuriya. Babu laifi bayi sun ɗan ci sun sha cikin kwanciyar hankali. Nuriya ta taso cikin gata kamar yadda kowace gimbiya ke samu daga gun mahaifinta. Sai dai ita sam halinta ba irin na mahaifanta ba ne, don duk lokacin da ta ga ana hukunta bayi, kuka take da iya ƙarfinta ta har sai an daina dukkansu sannan za ta yi shiru. Can na hango Anwar da Hisham suna wasa da takubba kamar suna wasa da sanduna. Mutanen gari a kewaye da su, kowa ka gani yana cike da farin ciki. Wannan karan har da Sarki Umaru a cikin masu kallon wasanni. Suna tsakiyar wasanninsu zuwa lokacin har sun fara zama samari. Da mamaki mutanen garin suka fara kai dubansu zuwa sararin samaniya sakamakon sauyawar da garin ya fara yi daga hasken rana zuwa duhun dare. Cikin tsoro da fargaba mutanen garin suka takure guri guda, zukatansu cike da mamaki abin da ke shirin faruwa da su. Suna tsaka da alhinin abin da ke faruwa sai ga wani farin haske ya ratsa ta cikin duhun, bai tsaya ko ina ba sai kan fuskar Anwar. Wata irin razananniyar ƙara ya ƙwalla sakamakon wani irin azaba da ya ji ta rintsa idanuwansa. Cikin ƙanƙanin lokaci duhun da ya yaye komai ya koma yadda yake a da, sai dai sam Anwar bai ma san da washewar wannan duhun ba, don tun da ya yi wannan ƙara bai kuma sanin inda yake ba. Bayan an mayar da shi fada aka yayyafa masa ruwa da salati ya farfaɗo a bakinsa, sai dai baya iya ganin komai. Cike da mamaki ya ce, "Abba Hisham, wai har yanzu wannan duhuwar tana nan ne? Me ke shirin faruwa da mu? Wannan farin hasken da ya gifta ta idanuwana menene shi, daga ina kuma yake?" Duk lokaci ɗaya ya jefo wa abbansa da abokinsa tambayar. Jin wannan maganar ba ƙaramar tayar da hankalin al'ummar garin Ni'imar Allah ya yi ba. Daurewa sarki ya ce, "Ya kai ɗana Anwar, ka sani duk abin da ya faru da bawa ka sani muƙaddari ne daga mahaliccinsa. Babu makawa mun tsinci kanmu cikin jarabtar Allah lokaci ɗaya. Ina so ka sani tuni wannan duhun yayi kuma yanzu haka muna cikin fadata ne. Shin kai baka ganin komai ne?" "Eh Abba, bana ganin komai face wannan duhuwar da ta bayyana lokaci ɗaya." Zafafan hawaye ne suka fara sauka daga fuskokin jama'ar da ke ciki da fadar mai martaba, musamman ma Hisham da kusan ya fi kowa shiga tashin hankali idan ka ɗauki iyayensa. Kiran gaggawa aka yi wa malamin fada, a cikin ƙanƙanin lokaci ya bayyana gaban sarki yana mai ƙasƙantar da kansa. Gyaran murya ya cike da dakiya ya faɗa masa duk abin da ke faruwa. Ba ƙaramar kaɗuwa malamin fada ya yi ba lokacin da ya ji duk abin da ya faru daga bakin mai martaba. Daga bisani ya ce, "Allah ya baka yawan rai, ina mai baka haƙuri da ka kasance mai juriya da tawakkali. Ka sani duk wata masifa da ta same ka daga Allah take, ba zan ɓoye maka ba, maganin wannan ibtila'in da ta afka mana hanya ɗaya ce." Cikin rawar jiki Hisham ya ce, "Wace hanya ce?" Ɗago kansa ya ce, "Babu shakka wannan aikin sihiri ne, dole sai an karya makarinsa, kuma yana can wani tsibiri ne mai cike da ababen tsoro, aljanai, duhu da halittun ɓoye." Cikin rawar murya Hisham ya ce, "Allah ya gafarta malam, zan tafi, zan tafi ko da kuwa hakan na nufin mutuwata ne. Zan tafi nima aboki na, amini na, kuma magajin garin Ni'imar Allah magani." Murmushi malamin fada ya ce, "Na yaba da ƙaunar da kake tsakaninka da Yarima Anwar, sai dai ka sani wannan sihirin ba a dawowa da shi gida." Da mamaki duk suka tsira masa ido don jin yadda za a yi asirin ya karye tunda ya ce ba a dawo da shi gida. Gyara zaman sai ya ce, "Dole sai da wanda aka yi wa sihirin za a tafi, don ko fita daga cikin tsibirin aka yi da ruwar maganin, babu shakka halittun dajin za su kashe ku sannan su amshe ruwan." Masu sauraron mu, kada ku shagala, kada ku manta kuna tare da Autar Soyayya YouTube channel cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi, wanda muke cikin littafin nan mai suna Ni'imar Allah. Kuna da jin abin da Malam Babba ya turo ma Yarima Anwar ɗan Sarki Umaru. Lallai wannan ƙiyayya ta kai sakamakon baya so wannan abin ya zama sanadiyar rabuwa da mulkinsa.
A haka malamin na ya nuna musu taswirar tsibirin, ya yi musu da yanayin halittun da ke rayuwa ta kowane ƙofar fita. Ga mamakinsu, ko kaɗan Anwar da Hisham ba su nuna rashin kuzarinsu ba ko tsoron wannan al'amarin ba, sai ma ƙwarin gwiwa da suka nuna. Shirin tafiyarsu aka shiga yi gadan-gadan don iya kwanakin da malamin ya faɗa ya ɗibar musu don isa tsibirin kwata-kwata kwana 40 ne. Saukar Alƙur'ani aka dinga yi, aka dinga sauke Alƙur'ani a garin kafin ranar tafiyar tasu. Ranar da za su tafi cike da jimamin yadda Yarima Anwar zai yi tafiya mai tsananin nisa ba tare da yana gani ba suke, amma sanin cewa ba su da wani mafita sama da haka yasa babu yanda suka iya. Hakanan suna ji suna ganin suka kama hanyar tsibirin. Shi wannan tsibirin ya kasance tsibiri mai matuƙar hatsari, cikinsa akwai ƙofofi guda biyar, kowane ƙofa tana da nata yanayin halittun da ke tsaronta. Ƙofa ta farko wasu irin halittu ne masu ɗauke da zarazaran farce wanda suke yamutsa hannayensu a tsakanin na juna, idan aka samu akasi ko da farcen ya taɓa ka nan take za ka fara narkewa. Ƙofa ta biyu wasu irin halittu ne masu farzar da wuta a bakinsu, da zarar wutar ya taɓa ka nan take za ka ƙone ƙurmus. Ƙofa ta uku tana ɗauke da wasu halittu ne wanda ko'ina na jikinsu zub da wani irin ruwa mai tsananin wari ke zuba a jikinsu. Idan ka zo shiga za su dangula maka, nan da nan jikinka zai ɗauki zafi har sai ka baƙunci lahira. Ƙofa ta huɗu kuma halittu ne masu ɗauke da wani ƙwarya wanda babu komi a cikinsa sai wani farin gari. Da zarar sun watsa maka wannan garin nan take za ka daskare a gurin. Sai ƙofa ta biyar wacce a cikinta ne wannan ruwan karya sihirin take, ita kuma babu komai a cikinta. Asali ma ƙofar babu kowane halittu da ke gadinta, sai dai ta fi kowace ƙofa hatsari. Cikinta akwai wani farin gari a barbaɗe a ƙasan ɗakin, da zarar ka taka wannan farin garin babu ɓata lokaci kowace gaɓa ta jikinka za ta fara kakkaɓewa yana komawa makamanciyar garin da ke cikin ɗakin. Sai da malamin fada ya zayyana musu duk wani makari da addu'a da za su yi yayin shigarsu. Tafiya suke cikin daji, ga dakaran da aka haɗa su da su suna take musu baya. Hira suke cikin nishaɗi kamar ba su da wata damuwa ko fargaba a tattare da su, har sai da suka kwashe tsawon kwanaki 4 cikin dajin ba tare da sun haɗu da kowane irin abin cutarwa ba. A kwana na biyar suna cikin tafiya suka fara jiyo gurnanin dawakai na nufo inda suke. Anwar ne ya ba da baki ya ce, dakarar kowa ya kasance cikin shiri domin kuwa mahaya kimanin su 200 ne nufo inda muke. Dukkansu cike da mamaki suke kallonsa don sun tabbata Yarima bai kasance ɗaya daga cikin maƙaryata ba, babu shakka ƙaryata shi za su yi. Wannan dalilin ya sa magana ta ɗaure musu kai. Kasa haƙuri Hisham ya ce, shin ko zan iya sanin yadda aka Yarima ya san adadin mahayan? Murmushi Anwar ya ce, shin Hisham ɗan gidan waziri bai yarda da ikon Allah ba ne? Babu shakka na yarda. To shikenan, ka yarda shi ne ya sanar da ni. Kafin ya rufe baki tuni mahayan sun kewaye su. Baka iya hango tawagar Yarima Anwar a cikinsu saboda tsabar yawansu. Ɗaga muryarsa Anwar ya ce, Assalamu alaikum. Shiru suka yi suna kallonsa don su ba su ma san abin da yake faɗa ba. Shirin da suka yi hakan ne ya tabbatar wa Anwar kafirai ne, hakan ya sa ya ƙara gyara zaman takobinsa. Sannan yana gyara takobi ya sa dukkansu suka kece da wani shu'umin dariya har sai da suka yi mai isarsu, sannan shugaban tawagar ya tako har zuwa gaban Anwar ya ce, ni ban ma san abin da kake cewa ba, amma da ganin ko da yanayin shigar da kuka yi hakan ne ya tabbata min da ku musulmai ne wanda ba ku san komai ba sai wahala da sunan bauta. Zara takobinsa Anwar ya cikin fushi da ɗaga murya ya ce, ya ku taron gafalallu, ku sani na rantse da Ubangijin talikai wanda bai haifa ba kuma ba a haife sa ba, sai na shayar da ku ɗacin mutuwa ta yanda zai zama darasi ga 'yan baya, gudun kar su ƙara aikata irin kuskuren da kuka tafka a yanzu. Wannan maganar da Anwar ya yi ba ƙaramar baƙanta ran dakarun ya yi ba. Cikin ƙunar rai da ya ɗaga cikin dakaran ya zara takobinsa ya yi kan Anwar. Cikin zafin nama Anwar ya kara zazzafar sarar da ya kawo masa. Nan da nan ya shiga mayar da martani. Cikin mintuna ƙalilan Anwar ya aika da wannan dakaran barzahu.
Ba ga dakaran kawai ba, hatta Hisham da sauran dakaran da suka fito gida tare sai da suka yi mamakin faruwar wannan al'amari. Don a iya saninsu Anwar ko gabansa baya iya gani, amma sai gashi ya kara da ya kashe dakare ko kwarjini bai samu nasarar yi masa ba. Cikin ƙanƙanin lokaci ya kai mai tsananin ya ɓarke tsakanin dakarai 200 da tawagar Anwar wanda iyakarsu ba su wuce 50 ba. Sawara Anwar ke kaiwa ta ko'ina, duk inda ya dosa sai dai kaga gawawwaki na zuba. Fannin Hisham ma ba a bar shi a baya ba, domin kuwa ya zame wa dakarun ruwan azaba, ya shayar da su ɗacin mutuwa. Sara yake babu ƙaƙƙauta, sai dai duk abin da yake hakkinsa hankalinsa na kan Anwar, sauran ma ba a bar su a baya ba. Ganin yadda suka zame wa dakarun hatsabibai ya sa shugabansu ya kukan kura ya nufi Anwar da mugun nufin tsage shi gida biyu. Hucin zuwan takobinsa Anwar ya ji cikin zafin nama ya kara sarar da garkuwar da ke hannunsa. Haɗuwar takobin da garkuwar Anwar sai da ya yi sanadiyar wani irin wuta mai tartsatsi. Takobinsa ya yi sama cikin zafin nama Anwar ya sakar masa sara daidai kafaɗa. Ƙwalla wani irin ƙara ya yi wanda sai da ya yi sanadiyar janyo hankulan dakarun cikin fusata da ganin abin da Anwar ya yi ga shugabansu suka nufo shi, sai dai cikin azama shugaban nasu ya dakatar da su tare da cewa, "Ku bar ni da shi, ni ne zan zama ajalinsa." Kafin ya ƙarasa magana tuni Anwar ya sakar masa wani saran a daidai saitin ƙafarsa. Sararsa Anwar ya shiga yi babu ƙaƙƙautawa. Cikin ƙanƙanin lokaci ya tushe masa ƙofofin tsira. Tuni shugaban dakarun ya shiga neman hanyar tsira, amma ina, ganin yana neman ɓata masa lokaci ya sa ya sanya tsinin takobinsa ya tsaga shi gida biyu. Ganin kisan gillar da Anwar ya yi wa shugabansu ya sa su ma suka nemar wa kansu sauƙi suka arce cikin daji. Cike da zalunci sarki babba yake gudanar da mulki sa, sai dai wani abin da ke damunsa bai wuce yadda Gimbiya Nuriya take gudanar da al'amuranta ba, domin kuwa duk yanda ya yi don ya canza mata ra'ayi kan tausayi, jin ƙai da take da shi na bayi, amma ina, hasali ma yanzu an daina saka bayi faɗa da junansu in dai tana cikin masarautar. Ana cikin haka wata rana Gimbiya Nuriya ta kwanta barci ta mafarki wani ingarman matashi saurayi mai cike da haiba yana mata murmushi tare da miƙo mata hannu da nufin ta zo gunsa. Daidai lokacin da ta miƙo masa hannu da nufin zuwa gunsa, daidai lokacin da ta farka daga baccin ta mai cike da mafarki. Shi wannan saurayin da Gimbiya Nuriya ta mafarkin da shi wane ne shi? Shin Anwar za su samu damar shiga wannan tsibirin mai tarin hatsari a cikinsa? Ku biyo mu don jin yadda za ta kasance. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa. Autar Soyayya YouTube channel naku ne.